Ya ce yana murmushi, "Ka canza mota ne?" Ammar ya ce wa Mubin, "Eh man, yau one week kenan." Mubin ya ce wa Ammar, "Ina son Mahira, da fatan za ku bani." Fada da murmushi Ammar ya kana ya ce, "Insha Allah, yaushe kuka fara soyayya ni ban sani ba?" Dariya Mubin ya sa ya ce, "Jiya a gurin bikin Yaya Jamal." "Masha Allah," Ammar ya ce wa Mubin. Kana wuce falon su Ummi ya bar su a wurin. "Kin zama tauraruwa a cikin zuciyata, ina matuƙar farin ciki idan har kika zamo rabona." Ran fuska Mahira ta kana ta ce, "Ni ma haka a burina." Zuwa yamma Nisha ta yi wanka ta feshe jikinta da turare masu kamshi. Tun magariba Ammar ya sha zumar nan tare da ƙudurin yau zai karɓi haƙƙinsa. Bayan ya dawo daga isha'i ya same ta zaune tana kallo a falo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushin yake ya zauna kusa da ita, sun ɗan jima yana rungume da ita. Can kuma ta miƙe tare da cewa, "Bari in kawo maka drinks." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa yana ganin ta fara son sa. Kasancewar da labulen da ya raba ba lalle na falo ya hango wanda ya tafi gurin firij ba, kuma da ɗan tazara. Ya sanya ta buɗe kwalin Five Alive ta zazzage maganin hannunta duka. Kana ta tsiyaya masa a glass cup ta mayar da sauran ta kawo masa. Haɗo hannunta da cup ɗin yayi ya kai bakinsa yana shinshinar kamshin jikinta ya kurɓe duka. Mancewar yayi ya bar wayarsa a ɗakin sana can part ɗin Ummi ya miƙe da sauri tare da cewa, "Zo ki raka ni in ɗauko wayata a ɗakina." "In ka je kawai, ina jiran ka." Nishi ta ce tana murmushi. Miƙewa ya fice kai tsaye ɗakin sa ya buɗe ya shiga, kasancewar tana bedroom ya sa shi ƙarasawa. Ya ɗauko ta akan bed. Jin ɗinsa ya fara soyawa ya sanya shi jingina da bango yana lumshe idonsa. Kar ku manta Hajiya ta ba Ammar zama, ga kuma maganin da Nisha ta zuba masa a lemu. Jijiyoyin kansa ne ya raɗa-raɗa, idonsa ya yi ja. Tashi ɗaya yana cin wani baƙon yanayi mai wuyar fassaruwa. Da sauri ya dawo falo ganin tsayuwa na neman gagararsa kuma idonsa ya fara ƙanƙancewa. Baya gani sosai, ashe da farin ƙyallen nan a aljihunsa. A hankali ya ce, "Yau ce ranar farin ciki." Ba ma ya gani sosai. Ya fice daga part ɗin, part ɗin Ummi ya shiga. Kowa na gidan yayi bacci kuma kowane ɗaki da nisa a tsakaninsu. Ba lallai ka ji abin da ke wakana a ɗakin wani ba. Ya buɗe wata ƙofa ya faɗa ɗakin ya danno ɗaki hannunsa riƙe da farin ƙyalle yana cewa, "Masoyiya ta, zo gare ni mana." Yana isa kan bed ɗin, dama hasken ɗakin babu yawa. Duhu ya fi yawa, ya sufa ya rungume ta yana shafa ko'ina na jikinta. Cikin bacci ta ji ana shafa ta, za ta yi ihu ta ji bakinsa a nata. Yana kisan sosai ya kashe mata jiki. Tana kiciniyar ƙwatar kanta daga burinsa amma ina, yana neman raba ta da kayan jikinta. Hawaye ne ke fita a idonta lokacin da ta ga yana cire boxers ɗinsa. Ta runtse idonta tare da miƙewa za ta gudu. Ya finciko ta kamar mahaukacin zaki yana cewa, "Haba, ni ne fa mijinki, kar ki guje ni." Yana shirin janyo ta. Ta gantsara masa cizo tana kuka bakinta a toshe. Ta ma rasa ya za ta yi da rayuwarta. Gashi bata san inda wayarta take ba. Fitsari ne ya matse sa, don haka ya shiga toilet a tunaninta za ta iya buɗe ƙofar. Ta yi ta yi amma ta kasa, ta zube a gurin tana kuka. Tana mai cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗau." Ta ji ya sure ta ya ijiye ta a gado. Cire mata komai na jikinta ya kana ya yi mata rumfa da ƙirjinsa tare da matsar da ita ya shimfiɗa farin ƙyalle duk da cizonsa da take yi ta ko'ina amma bai san tana yi ba. Sanda ta ji wani azababben zafi a ƙasanta ta kurma ihu tare da ambaton sunan Allah. Tana kiciniyar ture sa ta kasa. Cikin shashshekar kuka take cewa, "Haba ya Ammar, me yasa ka zaɓi ka tarwatsa min tarbiyya? Don Allah kar ka aikata haka. Aikin gama ya gama." Za ta ƙara magana ta ji kamar wani abu ya fashe a gabanta. A time ɗin ne ta shaida ya gama da ita. Ammar kan ba shi da alamar tashi daga kanta saboda a yanzu ne ma yake jin daɗin abin da yake aikatawa. Har wani sauke numfashi yake yi. Ya shafa mintuna da dama yana abu ɗaya. Gab zai sauka ya ji kuka kamar na Mira. A firgice ya tashi daga kanta ya kunna light ɗin ɗakin. Fuskar Mahira ya gani yayi ta yi gaje-gaje da hawaye da majina. Ga ta akan farin ƙyallen da ya shimfiɗa mata ya ɓaci da jini. Kansa ya buga a jikin bango yana ambaton sunan Allah a hankali. Abubuwan da ya aikata suka fara dawo masa. Ya ma kasa haɗa ido da Mahira. Sam kanta a sunkuye cikin tsakiyar cinyoyinta tana gurshen kuka. Ganin dare ya tsala gashi har ƙarfe 2 na dare tun ɗazu yana tsaye ya tako zuwa gaban Mahira. Idonsa na fitar da hawaye ce, "Ƙanwa, za ki fahimce ni, wallahi ban san ba ni shi bace." Wani baƙin ciki ne ya tokare ta a wuya, a fili ta ce, "Haba ya Ammar, ko mahaukaci yana gane ɗakin sa bare mai hankali. Kai fa mai hankali ne kuma ka san nan ba part ɗinku ba ne. Dama ka shirya lalata min rayuwa ne." Inna lillahi Ammar ya ambata cikin zuciyarsa, banda ta farfasa babu abin da take, ya ma rasa ya zai yi mata bayanin ta fahimce sa. Ya riƙe hannunta tare da durƙusawa a gabanta ya ce, Ki rufa min asiri don girman Allah. Ni kuma na yi miki alƙawarin ɗauke ki daga Dubai zuwa Misira. Tsaki Mahira zai kana ta ce, ka cuce ni, mai zan yi a can? Babu da dangi a Misira, to me kake so in yi? Wallahi kowa sai ya ji abin da ka aikata. Shh, Ammar ya rufe mata baki tare da cewa, kin manta soyayyar da nake yi miki ko? Idan kika bari kowa ya sani, wallahi ke ma kanki kin shiga uku. Da mungun kallo take bin sa ta ce, gara in kashe kaina da wannan mummunan halin yaya. Uwa ɗaya uba ɗaya ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Mummy da ke tsaye jikin windon ɗakin tana juya abin da suke cewa, idan tana fitar da hawaye ta zube a gurin tare da toshe bakinta tana kuka. Nokin ta shiga ya ƙofar Mahira cikin kuka Mahira take cewa, waye? Kasa magana Ummi tai, sai wasu zafafan hawaye da ke zarya a kumatunta. Jin an ƙi magana ya sa Ammar shigewa toilet ya tsarki ya fito tare da zura kayan jikinsa, ya mamance zindir yake. Gashi Mahira ta gama gane masa jiki. Ya galla mata harara ya fara borin kunya, yana kwantar da ita ya rufe ta da bargo yana cewa, ke kin fiye raki, ɗan zazzaɓi ma sai kin tashe mu. Har na yi nisa a bacci na ji kina tashi na kina kuka. Ba dan Nisha ta ji ba da shi kenan idan naki sai ya tsiyaye. Ita dai Mahira kallonsa take dan a yau ji take ta tsane sa sosai, tsana mafi muni. Yana buɗe ƙofar ya ci karo da Ummi sai idan tana hawaye. A hankali ta ce, Ammar, mai kai wa ‘yata? Kansa a ƙasa ya ce, Ummi, zuwa ta ce kanta na ciwo da kuma zazzaɓi, shine muka zo duba ta. Nisha ma ɗazu ta koma. Jinjina kai Ummi ta yi alamar rashin yarda, ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Ita kuma ta shige ɗakin Mahira. Ƙofar bedroom ɗinta ta buɗe ta same ta a kwance idon ta a rufe. Ummi ta hau ƙwala mata kira tana cewa, Mahira, Mahira. Shiru, bata san ma tana yi ba. Ta zauna a bakin gadon tare da shafo fuskar Mahira. Ta ji ta shafo hawaye. A hankali Ummi ta ce, ni mahaifiyarku ce kuma na ji duk abin da kuke tattaunawa ke da Ammar. A firgice Mahira ta tashi ta zauna tana lulluɓe da bargo. Ta saki kuka tana cewa, Ummi, zan kashe kaina. Ya Ammar ya cuce ni, mai na yi masa da zai lalata min rayuwa? Dole zan yi bincike akan abin tabbas. Amma mai ya kai ki ɗakin su? Ummi ta tambaye ta. Wallahi Ummi, babu inda na je, ni yau ko kusa da fat ɗinsa ban je ba. Tagumi Ummi ta zuba a zuciyarta ta ce, wannan wace irin jarabawa ce? Ni ina cikin wani hali, gashi ‘yata ta shiga wani hali, gara ma nawa. Ta share hawayen fuskar ta ta riƙo hannun Mahira za ta miƙar da ita. Mahira ta saki ƙara ta ce, Ummi, ƙafata. Sauko da ita Ummi ta yi, juyawar da za ta yi ta yi ido biyu da farin ƙyallen da Hajiya ta ba wa Ammar. Salati Ummi ta tafka tare da cewa, wai Ammar yana da hankali kuwa? Wato matar tashi ba budurwa ya auro ba, shine bari ya kai wa Hajiya naki jinin ko? Ummi ta yi kwafa ta da ƙyallen ta ijiye a gefe. Ta shiga toilet ta haɗa wa Mahira ruwan zafi ta riƙe ta suka shiga toilet ɗin. Bayan ta gasa jikinta sosai, Ummi ta ciro mata kaya ta sa ta ce mata, ki kwanta sai da safe. Komawa ɗakin ta Ummi ta yi ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta je toilet ta ɗauro alwala ta zo ta yi nafila raka'a biyu. Ta daga hannu tana roƙon Allah akan wannan aika-aikar da ɗanta na cikin ta yi wa ƙanwarsa. Zama ta yi ta zarfafa a tunani. Tana ganin kamar Nisha ta gama yawon duniyar ta ne ta auri Ammar. Shi kuma saboda kar Hajiya ta raba aurensa ya sa shi zuwa ɗakin Mahira ya aikata son zuciyarsa. Ummi ta ƙara fashewa da kuka har ƙarfe 4:30. Idan ta biyu har aka kira asubahi. A ranar ko rintsawa ba ta yi ba. Da asubahi ta koma ɗakin Mahira ta ɗauki wannan farin ƙyallen ta kira Ammar a waya. Shi ko Ammar yana fita bai zarce ko ina ba sai ɗakinsa. Ya dinga kuka yana ambaton sunan Allah. Jin wayar sana ringing ya sa shi ɗagawa a hankali kamar mai koyon magana ya ce, Ummi, maza ka zo, ina son ganin ka. Ummi ta kashe wayar. Cikin sauri ya fice a ɗakin nasa ya nufi na Ummi. Ba ta nan, ya nufi na Mahira. Cikin sa'a ya same ta a can tana tsaye a falo hannunta riƙe da leda baka. Tana ganin sa ta mika masa. Na meye Ummi? Na uwarka ne kaji. Karo na farko kenan da Ummi ta zage sa tun da ya zo duniya. Ko da kuwa bata taɓa yi masa ba. Sai yau gashi ya hango ɓacin rai a fuskarta. Karɓa ya riƙe yana jiran ya ji me Ummi za ta ce. Ka kai wa Hajiya ka ce mata gashi na Nisha. To, ya ce dan a halin yanzu ba maganar wasa ya fice. Lokacin ana kiran sallar asubahi. Ummi shiga bedroom ɗin Mahira ta same ta tana bacci ta tashe ta. Buɗe ido Mahira ta yi tare da cewa, na'am Ummi. Kar ki sake ki fito yau, Hajiya za ta tafi, bana son ta gano komai. Ki ce baki da lafiya. Can Mahira ta ce Ummi ta fice ta koma ɗakin ta. Ta yi alwala ta yi sallah. Ana yin sallar asubahi kowa ya hallara a falo banda Nisha da Mahira. Ummi ta ce Mahira babu lafiya. Nisha ko dama ba zuwa take ba sai Ammar ya kawo ta. Shigowar Ammar ya yi da leda a hannunsa ya durƙusa ya gaida Hajiya kana ya sunkuyar da kansa ƙasa ya gaida Ummi. Amsawa ta yi ba tare da ta kalle sa ba ya miƙa wa Hajiya ledar hannunsa ya fice. Washe baki ta kana ta ce, to me kuma ka kawo min? Ummi kam sai kallon abin da Hajiya ke buɗewa ta yi ta miƙe tare da koma bedroom ɗinta. Ta kifa kai a gado tana kuka. Washe baki Hajiya ta kana ta ce, masha Allah, ina alfahari da surukata. Hajiya ta miƙe tana rawa daga ƙarshe ita dai ta san inda ta kai ƙyallen. Tun baccin jiya sai ƙarfe.
Ƙarfe 6 Nisha ta farka, a lokacin ne ta tuno ai Ammar bai kwana a gida ba, ko lafiya? Taɓa baki ta a fili ta ce, to koma ba lafiya ba, ina ruwana da shi. Ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya ta kabbar sallah. Bayan ta idar ta ɗauko wayar ta danna lambar Foja. Ringing ɗaya Foja ta ɗaga tare da cewa, "My sis, ya kike a gida?" "Lafiya lau, Anty Foja, na fa sa masa maganin nan kuma wallahi ya fita tun jiya bai shigo ba." "Amma kin tabbatar bayan nan babu abin da ya sha?" "Eh, iya maganin ya sha wallahi," Nisha ta ce tana sauraron Foja. "Wai maganin meye ne?" Nisha ta tambaya. "Wannan bai shafe ki ba, amma idan abin ya faru za ki san ko na mai." Tam kawai Nisha ta ce ta ije waya. Ƙarfe 6 na rana Nisha ta ji shiru, babu mai kawo mata abinci da aka saba kullum bare ɗuriyar Ammar, ga yunwa. Kicin ta shiga ta dafa indomi ta fito, tana cikin ci ta ji Hajiya na rabka sallama. Amsawa ta yi tare da cewa, "Sannu da zuwa, Hajiya." "Yauwa," Hajiya ta ce tana washe baki ta nemi guri ta zauna. Nisha ma ta zauna. Hajiya ta ce, "'Yar albarka, ni yau zan wuce, Allah ya kawo zuriya ɗaya ba." Sun koyar da kai Nisha ta yi. Hajiya ta ciro wasu kuɗaɗe masu yawa a lalitar ta miƙa wa Nisha. Ta ce, "Wannan tukuici ne, sai ma kin haihu za ki ga wani alkhairin." Hajiya ta fice bata jira mai nisa za ta ce ba. Ta dawo fata ɗan su Ummi, dama da jakarta a falo. Tafiya kawai za ta yi ta leƙa gurin Mahira. Hajiya tun daga falo ta fara masifa tana cewa, "Safiyar Allah ba za ki tashi ki zauna ba? Rabon da in sa ki a idona tun shekaran jiya. Tunda aka ce kin je biki kuma sai kika dawo mana da ciwo." Duk abin da Hajiya ke cewa Mahira na ji take kula ta. Har ta iso bedroom ɗinta. Samun ta sai tana bacci a zahiri tana kallon Hajiya ta gefen ido. Hajiya ta juya tare da cewa, "To ai shi kenan." Kai tsaye parking space ta wuce tare da shiga mota bayan sun gama sallama da kowa ta wuce. Hajiya na tafiya Ammar ya fito zuwa fat ɗin Nisha. Ya same ta zaune ga tulin kuɗi a gabanta. "Waye ya baki kuɗi?" "Hajiya," Nisha ta bashi amsa a taƙaice. "An gode," Ammar ya ce tare da miƙewa ya shige bedroom ɗinta ya kwanta. Har bacci ya fara ɗaukar sai ya ji wayar na ringing. Ganin Ummi ya sa shi miƙewa zaune ya ce, "In maza ka zo, Ummi ta ce." Da sauri ya sauko da kafafuwansa tare da ficewa kai tsaye. Ya nufi fat ɗin Ummi ba tare da ya yi wa Nisha da ke falo magana ba. Yana zuwa ya same ta ita da Mahira a zaune, idanuwansu ya yi jawur na Ummi ya kumbura, ya ce, "Gani." Tasowa Ummi ta kamar za ta wuce ta zuba masa mari. Ta kuma zuba masa wani, sai da ta yi masa maruka huɗu lafiyayyu sannan ta ce, "Ka rubuta ka ijiye, dole ka rabu da mayyar matarka saboda ban san me take tsinana maka ba. Dama ba budurwa ka auro ba, 'yar yawon bariki ce, shi yasa take abu kamar munafuka. Banda haka saboda iskanci da rainin hankali ka rasa wa zaka cutar sai kanwarka. Na yi da na sanin haihuwar." Mahira ta rufe mata baki tana kuka ta ce, "Ummi, ki bar wannan a matsayin kaddara tawa, kaddarar kenan." Kusawa Ammar yayi tare da cewa, "Dan darajar fiyayyen halitta Ummi, ki yafe min, karo na farko da yanzu na tsani giya a rayuwata. A yanzu baka daina shan giyar ba, Ammar? Inna lillahi, ni kam na ga ta kaina. Allah ka kawo min agaji," Ummi ta faɗa tana rushewa da kuka. Ammar ne ya ci gaba da magana ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri ki bar Nisha ta zauna tare da ni. Zan iya faɗawa cikin tashin hankali." Wani marin ta kuma bashi har sai da hawayen azaba ya zubo masa ta gefen idon da aka yi marin. Ta ce, "Sunanta ka ƙara ambata, Allah ya isa ban yafe ba." Ta miƙe ta shige ɗakinta. "Mahira, Lil Sis, ki sa baki man," Ammar ya ce yana haɗa hannayensa biyu alamun ta yi haƙuri ta ba Ummi haƙuri. Tsaki Mahira ta yi masa kana ta bar gurin, don a yanzu ji take yi kamar Ammar ba ɗan uwanta ba ne, ji take za ta iya kashe shi. Ta yi burin auren Mubin, yanzu idan ya ji aika-aikar da yayanta ya yi mata shi kenan gudun ta zai yi. Jiki babu ƙwari Ammar ya miƙe ya koma gurin Nisha, yana shiga ya samu tana bedroom ya ƙarasa. Samun ta yi a kwance tana danne-danne a wayarta. Ya kira sunanta, "Nisha." "Na'am," ta ce, ba tare da ta kalle sa ba. "Ki tashi za mu yi magana." Ganin babu wasa a fuskar sai ya sa Nisha miƙewa daga kwanciyar da ta yi, ta haɗa hankalinta gare shi. Ya ce, "Ummi ta ce sai dai in rabu da ke kuma da yin auren mu yau sati ɗaya kenan." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta a fili kuma sai ta saki kuka ta ce, "Mai na yi maka? Ko dama ka shirya wulaƙanta ni ne?" Rungume ta yi yana ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi ya ce, "Wallahi ina son ki, Ummi ce ta matsa min, na rasa inda zan sa kaina. Nishi, ina son ki." Ya ƙarashe maganar yana kuka. Karo na farko da ta ji tausayin Ammar, ba ta yi tunanin maganin da Foja ta bata ya haifar da matsala ba. Ita dai ta kaddara addu'ar da take yi kullum ne Allah ya amsa. Ammar na sakin ta Ummi na bankaɗo labule. Ba ta taɓa shigowa fat ɗin ba sai yau. Ta yi wa Ammar mungun kallo tare da cewa, "Ina aikan da na yi maka?" "Na faɗa Ummi," Ammar ya ce yana jin gabansa na faɗuwa. "To maza a tattara a koma gida, da dama ɗan talaka bai iya samun guri ba." Wannan maganar ta yi wa Nishi zafi. Amma ko ba komai da gaiwa ta gama aurensa. Durƙusawa Ammar ya kuma yi a gaban Ummi a karo na biyu ya ce, "Ummi, ki haƙuri. Ina son ta, ba zan iya rabuwa da ita ba." Rike baki Ummi ta kana ta ce, "Iye, ni kake gaya wa haka?"
To saki babu fashi, kamar ka sake ta ne. Da gudu Ammar ya fice ya tafi ɗakinsa tare da danna lambar Abba, tana ta ringing bai ɗauka ba. Har Ammar ya yi kira biyar har ya fitar da ran Abba zai ɗauka, sai ya ji Abba na cewa, "My lovely son, ya kake? Ina nan tafe yau insha Allah, yanzu ma ina shirin zuwa airport ne." Cikin jin daɗi Ammar ya ce, "Abba, da surprise za ka yi mana ne?" "Eh," Abba ya ce yana dariya. Daga nan suka yi sallama ya koma wurin su Ummi. Gurin su Ummi samun sai yayi tana bulbula wa Nisha faɗa. Ransa babu daɗi ya kuma bacewa. Zuwa ƙarfe 4 na yamma bayan an yi sallah, Ummi na watso wa Nisha kaya suka ji sallamar Abba. Bata ji alamar shigowarsa ba, kanta yayi zafi. Muryarta kawai ta ji yana cewa, "Lafiyanki? Kayan waye wannan?" "Kayan waccan shegiyar ne, wallahi ɗanka ne ya kawo maka masifa a gida." Ummi ta faɗa tana fashewa da kuka. Kamun hannun Ummi Abba ya wuce da ita babban falon su. Ya zaunar da ita kana ya ce, "Wannan fa zubar da girma ne. Idan wani abin ne ya faru ba za ki sa a yi miki kiranta ba?" Hawaye Ummi ta share har za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta bige da cewa, "Ka je ciki ka huta." Miƙewa suka yi a tare, Abba ya shiga bedroom ɗinsa ya zauna kan bed. Ummi ma ta zauna tare da kai hannunta kan nasa. "Haba ke kam, ko hutawa ban yi ba, ko an ce miki tuwo ne?" Abba ya faɗa ya kallon Ummi, shi ma a halin yanzu yana da buƙatar ta amma babu hali. "Hun," Ummi ta ce. Kana ta miƙe tana jin zuciyarta na ta farfasa. A halin yanzu ta riga da ta yanke shawarar da zuciyarta ta bata. Har ta kai bakin ƙofa Abba ya kamo hannunta tare da cewa, "Ki yi haƙuri, na sani bana baki haƙƙinki, ina da larura ne." Dariyar yaƙi Ummi ta kana ta ce, "Allah ya baka lafiya," ta sa kai ta fice. Tunda Ummi ta fita Nisha ke rakuba a falo kan tiles tana kuka, idan ka ganta zaka rantse marainiya ce. Bayan an yi sallar magariba Ammar ya shigo, kasancewar bai san Abba ya shigo ba. Hannunsa riƙe da takarda da biro har ya ɗora kan tebur zai fara rubutu sakin da Ummi ta buƙata. Ya ji wayar na ringing, da sauri ya fice. Sanda ya ga Abba ne mai kiransa. Ita dai Nisha bin takardar ta yi da ido, a zahiri tana buƙatar sakin nan. Yana zuwa bai ga kowa a falo bai wuce bedroom ɗin Ummin ya fara knocking. "Waye?" Ummi ta ce murya irin ta mai kuka. "Ni ne Ummi, Abba ne ya kira ni. Bayan ban ɗakin yana ɗakinsa." Ummi ta ce tare da komawa ta zauna. Kai tsaye ɗakin Abba Ammar ya shiga tare da sallama. Amsawa Abba ya kalli Ammar ya ce, "My son, akwai abin da ke damun ka?" "No Abba, kawai rayuwar ce." Ammar ya faɗa yana ɗage kafaɗa. "Rayuwa kuma mai ka nema ka rasa? Kuɗi sai dai ka ɗiba, amma za ka ce rayuwa?" Ammar da ya rasa makama ya ce, "I'm sorry Dad." Abba ya ce, "Ina fatan dai amaryar lafiya ko?" "Eh Abba, Ummi ce dama ta ce sai dai in sake ta," cewar Ammar. Waro ido Abba ya kana ya ce, "Har wani laifi ta aikata muku haka da za ku yanke wannan tsatsauran hukuncin?" Ammar zai yi magana wayar Abba ta fara ruri. Ɗagawa ya gami da sallama, daga can ɓangaren aka ce, "Barka da cin primary election." Farin ciki da annashuwa ya bayyana a fuskar Abba saboda suna jiran sakamako ne dama. Abba ya hau haɗa kaya zai koma gurin boka. Rike hannunsa Ammar ya kana ya ce, "Abba, wai lafiya na ga sai dariya kake?" "Na ci zaɓen farko, saura na gaba." Abba ya faɗa yana riƙe da jaka a hannunsa. Karɓar Ammar ya suka fito, Ammar ya kuma ce, "Abba, ɗazu fa ka zo ko hutawa baka yi ba." A dafa kafaɗarsa Abba ya yi. Kai ko uhum. Ya ce, "Ai babu batun hutu yanzu kam, ina jin ma idan na tafi sai dai ku ganni, zan dai dinga yi muku waya." Abba ya shige bedroom ɗin Ummi samun ta, Ammar shi kuma ya fice, samun ta yayi kwance akan sallaya. Hawaye yana gangarowa daga idonta. Ya durƙusa tare da cewa, "Wai dan Allah me kika nema kika rasa a gidan nan, ci ko sha ko tufafi?" Miƙewa Ummi ta yi kana ta ce, "Na gaji da zaman rashin walwala. Kai sam baka san haƙƙin matarka ba. Alhalin da ba haka kake ba." Murmushi Abba ya dan ya kawar da maganar ya bige da cewa, "Albishirin ki, mun ci zaɓen farko." Ko kallon sa Ummi bata yi ba ta kawar da kai kana ta ce, "Kuma wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan, ko da tsiya ko da arziki." Cikin kakkausar murya Abba ya ce, "To ni na ce sai ta zauna." Ummi ta ce, "Za mu gani," ta fice ta bar shi a gurin. Fitowa yana kwala Mahira kira amma shiru. Ya san da zarar ya dawo ita ce ta farkon yi masa oyoyo. Yau kam har yanzu bai ganta ba. A fili ya ce, ko dai ta tafi gidan Hajiya ne? Ba shi da mai ba su amsa ya sa shi bacewa kai tsaye zuwa ɗakinta. Yana tura ƙofar ɗakin ya hango ta kwance cikin bargo, ko kanta ba a gani. Da sauri ya ƙarasa gare ta yana kiran sunanta, "Mahira, Mahira," amma bata amsa ba. Dan bubbuga ta yi cikin yanayin rashin lafiya ta buɗe idonta da take jin zafi ta ce, "Abba, yaushe ka dawo? Baki da lafiya ne Mahira? Kun je hospital kuwa? Me yasa umminki bata faɗa min ba?" Na dinga jero mata tambayoyi, tsabar zazzaɓin da ke damunta bata iya bashi amsa ba. Sai cewa da ta yi, "Ɗazu ne fa na fara jin ciwon kai kuma yanzu na sha magani." Ajiyar zuciya Abba ya sauke kana ya ce, "To Allah ya baki lafiya, ko a kirawo dakta ne?" "No Abba, na samu lafiya," Mahira ta ce. Tana ƙoƙarin tashi ta zauna ya ijiye mata kuɗi a gefenta. Ya fice ransa a ɓace.
Har zai koma ɗakin Ummi ya tuna boka fa na jiran sai babu batun jirgi, a mota za shi, duk da jirgi ya fi sauri amma kansa a kulle yake. Sun yi tafiya mai nisan gaske sannan suka iso. Kai tsaye gidan boka suka wuce. Cikin sa'a ya ga babu layi ya shiga. Yana shiga bayan ya zauna boka ya ce, "Kaga aiki ya fara ko? Saura na ƙarshe." Ikam na gode, sai dai wani hanzari ba gudu ba boka. Ina jin ka, boka ya ce wa Abba. Boka, akwai matsala. Matata tana burin korar amaryar ɗana, gashi ba a gama aiki ba. Dariya boka ya kana ya ce, ai ɗanka bai kusance ta ba, amma dai mun hango jininka kuma za mu yi amfani da shi. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Ku yi haƙuri, ina mura wallahi, shi yasa muryar nawa sai a hankali.